Alaihi wa alihi wasallam. Wato Sheikh Ibrahim Niass, in ka karanta littattafansa, ka je gidajensa, ka ku tsammani ne dan tarika ne, amma na shiga cikin harakan shi sosai. Gidan shi ba wanda bai sani ba. Kuna fahimta na ko? Ya rayu ne, ya mallaki mutane. Yau haka babu wani mutum cikin Afirka da ke da mutanen da ke neman su mutu don soyayyan shi kamar Sheikh Ibrahim. Akwai mutane yau da ka zagi Sheikh Ibrahim sun gammaci ka kashe su. Yau Afirka ga ba malami guda da ya rayu cikin Afirka ga da za ce za yi maulidinsa ka gan irin cika da arziki. Duba, mutum ya iya ya sanda gidan shi, ya doki kuɗi ya kawo wai aje a yi maulidin Shehu Ibrahim. Ba wani malamin da ya samu wannan cikin Afirka. Kun san me yasa? Don soyayyarsa ne ga Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Shi ya rayu rayuwansa ne duka ma'annan Muhammad. An ce wata rana yana ɗakinsa yana bacci, ana zuwa ana yi musu ƙanana ƙanana sata, ba san me yi ba. Wata ran sai ya ji hayaniya, sai fito. Da ya fito an kama barawo da ke zuwa yana yi musu sata. Sai ce, "He he he, ku saya." Yadda ya gani yana gani in an yi wasa an kashe shi, don an doki haushin duk ababen da ake sata ba san wane ne ba. Aka zo gaba ɗaya, sai ce, "Kai ko he, ku saya." Sai ce mai, "Kai, ka daina sata, kaji yau ba don na fito ba da an kashe ka." Sai ce, "Ku ƙyale shi, tafiyanka za shi." Shehu ya tambaye shi, "Kai, ya sunanka?" Sai ce, "Muhammadu." Sai ce, "Subhanallah, subhanallah." Ya ce, "Ai arzikin da muka samu duk duniya naka ne." Ya ce, "Duniyar mu ai." Ya ce, "Zo." Ya ce, "Kowa ya kawo hadaya." Dukan masu dukan shi, wai kowa ya kawo kuɗi. Wan ya fitar, wan ya fitar, wan ya fitar, wan ya fitar, aka tattara kuɗi. Shi ma ya fidda nashi ya bashi, ya ce, "Ka yi haƙuri." Ai ba da shi yake ba, da wa yake? Da sunan nan. Kuna fahimta ko? Da suna Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce mai, "Ka tafi." Wato kan soyayyen Annabi Muhammad sallallahu alaihi, ina gaya muku, ni ba dan faila ba ne, ni ba batijani ba ne, amma babu wani abu da ya cikin tijaniyancin da ban san shi ba. Kuma manyan malumman tijaniyawa duniya, manyan-manyan, ina da alaka da su kai saye. Ɗakin da Sheikh Ibrahim ke halwa, na yi kwana cikin ɗakin nan abin ga kwana 3. Kan gado da yake kwanciya yana halwa, na yi kwana cikin kan gado, na kwanta kan gado. Na yi mu'amala, har yau ina mu'amala da yayansa da jikokinsa, amma ni ba dan dare ka ba ne, kuma sun san ni ba dan dare ka ba ne. Yasa muna tare.
To alhamdulillah yan uwa, Laraba suka ce alhaqu ma shahida bihil a'da'u. Ita gaskiya shine abin da ita ce wadda ko da maƙiyinka wanda baya tare da kai ya tabbatar da ita a gare ka. To kun ji dai yadda shi wannan bawan Allah ya faɗa mana waye Shehu Ibrahim. Ya tabbatar mana da cewa Shehu Ibrahim masoyin manzon Allah ne. Kun ga dai shi ba ɗan ɗariƙa ba ne. Ya kuma gaya ma duniya, kun ji da bakinku, kun ji da kunnenku cewa shi ba ɗan ɗariƙa ba ne. Amma ya tabbatar da cewa Shehu Ibrahim masoyin manzon Allah ne, domin ya ga alamun soyayyar manzon Allah tare da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Wannan kisa tabbas ta faru na ɓarawo a fadan Shehu ko a gidan Shehu, amma da ya zo aka kama shi kawai dan sunan shi Muhammadu, Shehu Ibrahim ya ce a ƙyale shi. Hatta kayayyakin ma da ya sata ya ce ka ɗauka ka tafi da shi. Shehu Ibrahim ya sa ma a mai hadiya saboda me su saboda sunan shi sunan masoyin shi ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Babu kokonto Shehu masoyin Annabi ne. Zaka ji Shehu yana faɗa a cikin diwani yana cewa qalilu widadil abdi fi kasafa'u wa madhuka min da'il qulubi shifa'u. Shehu ya ce qalilu widadil abdi fika ya Rasulallah, kaɗan daga cikin soyayyar bawa A cikinka in dai zai yi soyayyar da kai ne, safa'u tsarkaka ne. Komun ƙanƙantan soyayyar da bawa zai yi cikin manzon Allah, to wannan bawan ya samu tsarkin da babu irinsa. Sai ya ce wa maduhuka, kuma yabanka ya Rasulallah, min da'il qulubi, daga cututtuka na zuciya, shifa'u waraka ne. Duk wanda ya riƙe soyayyar manzon Allah zai zama mai tsarki, in ji Shehu. Sannan duk wanda ya riƙe yaban manzon Allah zai zama ya tsarkaka. To yanzu ina wahabiyawa masu muzanta zance ga Shehu Ibrahim? Ga ɗan uwanku Wahabi ya tabbatar da Shehu Ibrahim masoyin manzon Allah ne. Ku kawo mana misalin ɗaya daga cikin malamanku wanda duniya ta shaida mai, wanda har maƙiyansa suka shaida mai masoyin manzon Allah ne kamar haka. Ku kawo mana. Wannan fa shi ba ɗan ɗariƙa ba ne, amma ka duba yadda ya ma Shehu Ibrahim shaida da soyayyar manzon Allah. To a lahira kuwa ba wani abu da zaka je ma Allah da shi Allah ya amshe ka da ya wuce soyayyar manzon Allah. Dukkanin kalan ibadarka in dai ba soyayyar manzon Allah ta zama wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Wallahi ta zama haba'an mansura in dai babu cikakken soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi yake cewa wa zikiruka, lalle ambatanka ya khairal anami, ya mafi alkhairin halitta, ganimatun ganima ne. Ambatan annabi, in ka ambaci annabi ka samu ganimar da bata karewa. Walil mubtagil uliya, ga mai neman ɗaukaka, sanan haske ne wa sana'u kuma ɗaukaka ne. In kana neman ɗaukaka, kana neman haske, to ka zo ka riƙe ban manzon Allah. Sai ce fa innaka ya Yasinu ɗaha Muhammadun, lalle kai ne mai suna Yasinu, kai ne mai suna ɗaha, sannan kuma kai ne mai suna Muhammadun. Ataka minal maula, ya zakke maka daga Allah aljalili mai girma, sana'u yaba yabo. Allah ya ce wa manzon Allah wa innaka la'ala khuluqin azim, ya rasulullahi wallahi kana kan ɗabi'a mai girma. Wa qad khada al arshul majid li wada'atin fa innaka fawqa al kainati sama'u. Shau ya ce wa qad kada al arshul majid, haƙiƙa al arshi mai girma ta ƙasƙantar da kanta li wada'atin ga takawa. Annabi ya taka al'arshi da ƙafarsa, saboda ka takalmin annabi Muhammad ya fi kowa, domin takalmin annabi ya taka al'arshi da shi. Fa innaka fawqal kainati, domin manzon Allah dukkan halittun Allah kana sama da su, sama'u wajen sama. Wa sallat bikal arsalu wal kullu kadimu min al hadrati al aliya atahu ala'u. Wa sallat bikal arsalu, manzanni gabaki ɗaya sun yi sallah tare da kai, wal kullu kadimun, dukkan su hadimanka ne. Min al hadrati al aliya, daga halara mafi girma, atahu ala'u, ɗaukaka ta zo manzon Allah. Yusuf Nabahani ya mana bayani a cikin littafinsa Sallu alaihi wa sallimu taslima, lokacin da aka yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al-anbiya'u jami'uhum ahya'u lamma ata baital muqaddas ja'u sallabihim wa hum ladayhi wila'u kana al-imama wa kulluhum ma'muma. Annabi ya ja su limanci ga baki ɗaya annabawa kamar yadda Yusuf Nabahani ya mana ainihin bayani. Sannan zaka ji a cikin zaka ji a cikin harafin baya, haraful ba'i, zaka ji inda Shehu yake cewa famaliya gairul Mustafa al-Badri ma'rabu. Saboda ƙaunar Shehu da manzon Allah, barka ji yadda yake faɗan annabi. Yace famaliya ma'rabu, ni ban da wata buƙata gairul Mustafa al-Badri, in dai ba Mustafa wata ɗan daren 12 ba, ni shine buƙata ta. Wa fi ja'izatil gairi, a kyautar wani, maliya margabu, ban da kwaɗayi, ni ba ni da kwaɗayin wani ya bani kyauta. Kyauta da nake buƙata wacce ta zo daga wurin manzon Allah. Domin huwal kullu, annabi shine komai, minhul kullu, komai daga annabi yake, baɗanan a ɓoye wa zahiran da bayyane. Sai ce fa baris bahu, kogin da ba na manzon Allah ba, mala na fiye masharabu, ba mu da abin sha. Kogi in dai ba na annabi ba, in ji Barhama, ba shi da abin sha. To mu ma kogin da ba na annabi ba, na Shehu ba, wallahi ba mu da abin sha. Fa min nurihil kaunani, wallahi duk wani haske da gani na duniya da lahira daga manzon Allah ne. Minhu tafajjarat, daga annabi ne ta kekketo ulumu jami'ir rusuli, dukkan ilimin manzanni. Wal kullu yashrabu, duk wanda kaga ya sha daga cikin manzanni, daga cikin kogin manzon Allah ne ya sha. Sai shi ya ce fa Musa, kaga annabi Isa, kaga Annabi Musa, wa Ibrahim, kaga annabi Ibrahimu, wa ruhu, kaga annabi Isa, kulluhum tawassala bil hadi, dukkan su sun yi tawassali da mai shiryarwa shine annabi Muhammadu al'amina, amintaccen Allah, fa qurribu, sai suka samu kusanci da manzon Allah. Saboda ƙaunar da Shehu yake ma annabi Muhammadu fa, zaka ji Shehu Allah ya ƙara masa yadda yana cewa walaiti akuna al-yawma turbatan na alihi Ina ma ni Barhama yau ɗin nan in zama ƙasan takalmin manzon Allah. Ƙasan takalmin annabi fa, saboda soyayya ga manzon Allah. Ina ma in zama ƙasan takalmin manzon Allah. Walaiti arakun, kai ina ma in zama aswaki. Aswaki ba. Aswaki. Ina ma in zama aswakin manzon Allah. Wallahi Shehu manzon Allah, Shehu Ibrahim yana son annabi. Zaka ji yana cewa walwala la arda hayati bila hazatin, sai ce fa hayyun bi ghairil Mustafa al badri uhmila. Walwalahu ba dan annabi ba, la arda hayati bila hazatin, da ban yadda da rayuwata didi da kyaftawa idanuwa ba. Zaka ji yana cewa fa hayyun bi ghairil Mustafa al badri uhmila, duk rayuwar da ba tare da annabi Muhammadu ba, to wannan rayuwar a yi watsi da ita. In dai rayuwa ce za a yi ta ba annabi a ciki, a yi watsi da ita. Zaka ji yana kiraye ladal ma'i qubaila hiba'i kabuli wa tadhiri wa raf'u gida'i. Ni garan baki na kiraya, kaga garan baki na ladal mahi nakan aji shi ne wurin mai shafa zinubai annabi Muhammadu. Qubaila hiba'i, tun kamun kyautar da za a mun, ni na riga na aji garan baki na a gaban manzon Allah. Qabuli wa tadhiri wa raf'u gida'i. Allahu akbar. Shehu wallahi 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 daga shekara 100 zuwa yanzu ba mu ga mai son manzon Allah kamar Shehu Ibrahim ba. Zaka ji yana faqirun garibin sha'irun kadimin lakum muhibbul laqalil hubbi kulla jafa'i. Faqirun, zaka ji kuma yana kaskantar da kanshi, yana ni faƙiri ne, garibin baƙo ne, sha'irun lakum, sha'irun kuma gani mawaƙi ne, kadimin lakum mai muku hidima ya Rasulallah, muhibbun wani masoyi ne, laqalil hubbi wanda ya haɗu, wanda ya gamu dalilin soyayya, kulla jafa'i dukkan wauta. Amma shi Ibrahim dukkan wauta kuma ya haƙura saboda soyayya manzo Allah. Akara juni min makani duna zambin gaira anni hubbu da fi janani. Daga gidan shehu an fitar da shehu, an wulakantar da shehu, an cutar da shehu saboda me? Hubbu da fi janani, kawai akwai soyayya manzo Allah a cikin zuciyata. Mazzaqu jildi jiharan, sun yayyaga min jikina a bayyane, jiharan kirikiri saboda soyayya annabi Muhammadu. Me dalili? Hubbu daha fi janani, saboda akwai soyayya manzo Allah cikin zuciya, fi janani a cikin zuciyata. To saboda haka wannan shine abin da Laraba suke cewa alhaqu ma shahida bihil a'dawu. Ita gaskiya abin da koda makiyinka zai shaida maka, ya zo ya shaida, to wannan abin ita ce cikakkiyar gaskiya, ita ce cikakkiyar gaskiya. Zaka ji Barhama Abdulzati, Allah ya ƙara masa yadda, zaka ji yana cewa, zaka ji Barhama Abdulzati yana cewa a cikin diwani, har yanzu a cikin Iksiris Sa'adati, yana cewa da aniya min Salma wa Laila wa qallila tazakura rabbatul gada irin musjala. Da aniya min Salma, Allah ka raba ni da san Salma, wata budurwa ce kyakkyawa da aka yi zamaninta. Wa Laila, Allah ka raba ni da san Laila. Wa qallila, Allah ka karanta min tazakura rabbatul gada irin san yan mata masu gashi musjalan sakakki a gadon baya. Li zikirin lazi min zikri tiba qalbahu, Allah ka haɗa ka tabbatar da ni da soyayyar ambaton wannan da aka karɓa tuba kamun sa ala adamin abu sa annabi Adamu iskara Musa iskara far'an mu'assala, yayin da ya zama shine reshe kuma shine ainihin asali. Shi sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Shehu ya ce na so shi fa, na so shi tun lokacin, tun fil azal, tun fil azal nake son manzon Allah, tun babu ni, tun ina cikin ciki nake son annabi, kai tun halitta ta tana tsakanin ainihin maniyi da jini, ni Barhama nake son manzon Allah. Kuma in ka duba ko me Badamasi ai yayi fana'i cikin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kanshi ya faɗa irin wannan maganganun, yana son manzon Allah tun babu, tun babu shi, tun fil azal azal azali. Saboda haka wallahi Shehu masoyin manzon Allah ne. Shehu masoyin manzon Allah ne, muna son shi ne saboda yana son manzon Allah, kuma ko mutum ya so ko ya ƙi, wallahi al'azima a zamanin gaba mu ga wanda ya fi Shehu son soyayya annabi ba. To yanzu dai kun ga dai gashi wani ɗan uwa wanda shi ba ɗan ɗariƙa ba ne, amma ya zo ya shaida cewa Shehu Ibrahim masoyin manzon Allah ne, ya je har gidan Shehu ya yi mu'amala da Shehu, ƴaƴan Shehu, ƴaƴan Shehu mabiya manzon Allah ne, masoya manzon Allah ne. Allah ya ƙara mana soyayya manzon Allah, alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.